Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala, sannan kuma jagora na Ahal Sunna, babban malami wanda ke da mabiya wanda ba mu ma san adadinsu ba a ciki da wajen Najeriya da sauran sassan duniya. Akar makalla, me za ka ce kan wannan fitina da ta shiga jamhuriyar Nijar, inda har ƙungiyar raya tattalin arziki ta Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ke cewa ta ba da wa'adin mako ɗaya, idan sojojin nan ba su mai da mulki hannun Muhammad Bazoum ba, to za a iya fuskantar matsala, kuma watakila ma har a sa sojoji a ciki?
To, alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai kowane lokaci. Sannan muna kira ga dukkan al'ummanmu a nan ƙasar Najeriya da ma nahiyarmu ta yammacin Afirka, West Africa, da mu dage da yin addu'o'i. Wannan rigima da tashin hankali da ya faru a Nijar, mu ƙara yin addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara daidaita lamuran ƙasar Nijar, ya haɗa kan al'ummarta, ya zauna da ita lafiya. A duk lokacin da aka samu matsaloli irin wannan, fitina baya iya tsayawa a wuri da aka fara shi, yana iya kaiwa inda duk ba a tsammani. Na biyu, ina kira ga wayannan ƙasashe namu ta ECOWAS da shugabanta, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, da sauran shugabanni na wannan nahiya, cewa yaƙi ba shine abin da ake nema ba idan aka samu dambaruwa da rigingimu da tashin hankali irin wannan. Sulhu shine mafita, ta yadda za a zauna a sulhunta, a daidaita. Duk lokacin da yaƙi ya shigo ko tashin hankali ya faru, to a lokacin ba daidaitawa da makami ake yi ba, zama ake akan tebur a dubi yanayin da abin ya faru kuma ina ne mafita don a daidaita. Ina fata shugabanninmu a wannan nahiya su janye wannan kalma na cewa za su yi yaƙi ko za su yaƙi wannan ƙasa. Wannan ƙasa ta Nijar da Najeriya muna da makwabtaka, muna da tarihi na zaman lafiya, na girmamawa, addininmu guda, al'adunmu guda. Mutanen Nijar suna girmama shugabannin Najeriya, mutanen Najeriya suna girmama shugabannin Nijar. Idan irin wannan ya faru, a yi amfani da shugabanni na siyasa tsofaffi. Muna da irin su Janar Abdulsalami Abubakar, wanda duk lokacin da abubuwa ya taso a irin nahiyar mu ko a wani wuri, ana zuwa a nemi ya za a sulhunta. Yau ga shugaba Muhammadu Buhari ya zama tsohon shugaban ƙasa, yana da makwabtaka da wannan wuri, da sauran ire-iren su tsoffin shugabanni ne na ƙasa na siyasa da ake martaba su, ake mutunta su a nan Najeriya da ƙasar Nijar. Akwai maluma na addinin Musulunci, dattawa da ƙungiyoyi wanda su 'yan Nijar suke kallon kimar su da darajar su, a Najeriya ana kallon kimar su da darajar su. Sai a bi a nemi yaya za a yi a daidaita lamura. Idan rikici ya faru a ƙasan, sojojin 'yan Nijar ne, 'yan siyasan 'yan Nijar ne. Duk yadda kake so, ba ka iya kawo wani mutum daga waje mulki Nijar ko ya wani abu a Nijar. 'Yan Nijar ɗin ne su ne. To sai akwai bukatan a shiga da hikima, a zauna tare da su, a ja hankalinsu, a nuna musu muhimmancin zaman lafiya da muhimmancin ƙasarsu, domin su haɗu su daidaita su yi sulhu. Alƙur'ani ya gwada mana wa sulhu khair, sulhu alheri ne. In an samu ɓangare, ƙasar Nijar mafi yawanta, ko in ce kashi 99 kusan musulmai ne. Akwai bukatan a yi ya za a yi a tabbatar da an samu cikakken zaman lafiya. Sannan muna da makwabtaka da ita, makwabtaka na zumunci. Ba za mu manta da tarihin Najeriya lokacin yaƙin basasa. Mun san irin su Diori Hamani, irin gudumawa da suka bada don a zaunar da Najeriya lafiya. Da gudumawarsu Allah ya sa an samu zaman lafiya. To mu ma 'yan Najeriya, in wani abu mai kama da irin wannan ya faru a Nijar, kada mu yi shiru, mu nemi hanyar da za mu bi a daidaita don a samu zaman lafiya. In aka samu matsala da wasu daga cikin ƙasashe makwabta, ka ɗauki Kamaru, in akwai matsala a Kamaru.
Sai ka nemi 'yan Adamawa, jihar Adamawa, saboda makwabtakarsu da Kamaru akwai auratayya, akwai abubuwa da dama ya faru. In wani abu ya faru a ƙasar Benin, sai ka samu mutanen Lagos, saboda dangantakarsu da makwabtakarsu da auratayya da ke tsakani. Hakanan in ya faru a Nijar, sai ka nemi wasu jihohi makwabta wanda ake da irin wannan zumunci ko waɗansu manya da ake da su a ƙasa. In aka yi wannan, an yi abin da ya kamata. Ina fata wannan shugabanni namu za su lura, masifa ko fitina in an san farkonta ba a san ƙarshenta ba. Shi yasa wajibi ne a ɗauki dukkan mataki a ga cewa an yi abin da ya kamata. Addinin Musulunci bai bar mu haka ba. In irin wannan ya faru, akwai hanyoyin da ake bi a ga cewa an ɗauki mataki don sulhuntawa. Muna fata Allah ya daidaita wannan lamura, Allah ya haɗa kan ƙasar, Allah ya zauna da ƙasar lafiya. A matsayinmu na makwabta, Allah ya ba mu ikon abin da za mu yi na hakkin makwabtaka don a zauna lafiya.
Wato akramakallah, in an duba a yanayin tsarin juyin mulkin soja, idan juyin mulki bai nasara ba, to su sojojin ana kama su ne da laifin cin amanar ƙasa. Misali, in sulhuntawa za a yi, shin za a wani abu ya kamata a yi wa sojojin nan? Shikenan su sun sadaukar da rayuwarsu kenan, ko kuma akwai abin da ya dace?
Ai duk inda abu ya zo ana samun yadda za a shiga cikinsa in Allah yadda. Da na ambata cewa ga abin da za a yi, kowace ƙasa tana irin dokarta, tana da irin abin da ake ganin cewa in an yi za a samu zaman lafiya. Wannan shugabanni da na ambata, Allah zai ba su fikira, zai ba su tunani yadda za a yi abin da kowane ɓangare zai ji cewa an mutunta shi, an yi abin da ya kamata. Saboda haka ina fata a yi amfani da damar da muka faɗa don neman sulhuntawa da zaman lafiya, kuma kowanne a bashi hakkin da ya kamata a bashi. Don in an ce sulhu a addini, to ba sai ka samu abin da kake so 100% ba. Ba lalle ba ne sojoji su samu abin da suke so 100%, ba lalle ba ne 'yan siyasan su samu abin da suke so 100%. Amma menene zai taimaki zaman lafiya? A yi ƙoƙari a shigo da abin ta yadda za a zauna lafiya. Mu shine fatan mu.
Yawwa, wato wannan ya nuna dai a tada wata tawaga kamar yadda muka ga shugaban Chadi an tura shi ya je ɗin nan, kamar haka ake so a dinga zuwa ana tura mutane ana tattaunawa da su
sojojin. Kwarai da gaske. Kuma a dubi yadda ƙasar take da kuma 'yan ƙasan menene tunaninsu, duk a yi ƙoƙari a auda irin wannan, zai ba da dama a san hanyar da za a bi a samu wannan zaman lafiya. Sulhun nan, in Allah ya yarda, aka ɗauki matakan yin sulhu, za a ga alherinsa ba kaɗan ba. Amma ƙarfi bai iya haifar da ainihin wato abin da zai taimaki kowa da kowa. In an yi amfani da ƙarfin bindiga, ba a san abin inda zai kai ba.
Ga kuma ma waɗannan matakai na takunkumi, rufe kan iyaka da sauransu, waɗanda wasu talakawa na cewa hakan zai iya karya tattalin arzikin da zai fi shafar talakawan ƙasashen ma.
To duk dai idan aka ɗauki mataki na sulhuntawa, zai ba da dama a san menene ya kamata a yi. Shin ci gaba da sanya takunkumi shine alheri, ko kuma wani abu za a iya yi wanda zai haifar da zaman lafiya? In ka samu 'yan Nijar ɗin, waɗansu suna da ra'ayin ainihin wato su sojoji da suka zo suna ganin wani abu ne ci gaba ne wa ƙasa, zai kawo zaman lafiya. Waɗansu ko ba shine tunaninsu ba. Amma menene zai haifar da zaman lafiya ya haɗa su 'yan ƙasan? Sun fi sanin ƙasansu, sun fi sanin damuwarsu. Yaya za a yi a zauna lafiya? Mu shine fatan, kar a kai ga yin yaƙi, kar a kai ga zub da jini. Allah ya taimake mu.
Yawwa, a ƙarshe shugaba, shi kansa Prime Minister Jamhuriyar Nijar Muhammadu Muhammadu yana nan Abuja, ya zo inda yake tunanin yana biyo matakai ne irin na ECOWAS, yadda dai ta kaya. In Allah ya sa aka sulhunta shi kenan, in ma abin ya gagara ma dai, shi dai ya ce suna sa ran su koma kan mulkin su. Wace shawara zaka ba wa su ɓangaren gwamnatin Bazoum da kuma su sojojin na ƙarshe?
Yana kira ga shi shugaban ƙasanmu, shugaban Najeriya, ya ɗauki matakin neman shawarwari na masana a matsayin shi na shugaban ƙasa. In Allah da ya samu masana masu shawara na gari, za a ba shi shawaran yadda za a fito wa abin cikin sauƙi. Kuma kamar da shi shugaban Chadi ya zo, ai kaga shugaban ai soja ne, kuma sannan sauran makwabta su ma sojoji ne. Ai an ji kalmomin da su ma suka yi cewa in an taɓa Nijar su ma za su taso. Kenan abin yana so ya canja, ya ɗauki wani salo daban wanda zai haifar yanzu ba da Nijar ɗin za a yi yaƙi ba, za a yi yaƙi ne da kusan nahiya baki ɗaya. Allah kaɗai ya san inda abin zai tafi. Saboda haka su 'yan siyasa su kuma su ma suna da haƙƙi a matsayin su wanda suka rasa wannan gwamnati.
Ku juyin mulki ba yau aka fara yi ba a wayannan ƙasashe, ya yi ta faruwa. Muna fata Allah ya kawo ƙarshensa ta yadda za a samu zaman lafiya, a samu kyakkyawan fahimta. Su 'yan siyasa kullum idan sun zo su yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun yi adalci, sun yi abin da zai hana tunanin sojojin da waɗansu ma don su zo su yi juyin mulki. Kullum idan ka so yin adalci, ka dubi abubuwa, ka toshe duk wani ƙofa, duk wani wanda zai ture ka a gwamnati, kafin ya ture ka sai ya tanadi waɗansu abubuwan da kai kai ko kasawarka ko wani abu da zai iya gaya wa 'yan ƙasa su amince. To irin wayannan ƙofofin su 'yan siyasa su yi ƙoƙari su toshe, su tabbatar da cewa ba su ba da dama ba, ballantana ma a zo a juya musu mulki. Saboda haka ina fata Allah maɗaukakin sarki ya taimaka kuma ya zama da mu lafiya.
Amin summa amin. Akarmakallah, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.